A kwanan nan ne lokacin wata ziyara a ƙaramar hukumar mulkin Maru, Gwamna Dauda Lawal ya zanta da wasu gungun matasa masu haƙar ma'adanai a gargajiyance, inda ya umarce su da su yi rijista ta ƙungiyoyinsu domin samun duk wani tallafi da gwamnati za ta iya ba su a nan gaba. Bisa wannan umarni ne ma'aikatar muhalli da albarkatun ƙasa ta jihar Zamfara ta soma aiwatar da yin rijista ga masu haƙar ma'adanai tare da ƙarfafa waɗanda ba su yi ba da su zo su yi, saboda jihar ta Zamfara da su baki ɗaya su amfana.
Gaskiya fiye da ƙungiya 10 ga wanga wata sun zo sun yi, watannin baya kuma akwai wanda sun ka zo sun ka yi, kuma yanzu ma wasu suna nan suna zuwa, illa sharuɗan da ya kamata su cika ne abba su iya cika ba, shi yasa abba ma anshe su ba, amma da zarar sun ka cika za su zo su a masu.
An dai ɗauki shekaru da dama inda matasanmu ke tafiya a jihohi daban-daban a Najeriya domin haƙar ma'adanai, inda waɗansu matasan ke tafiya har ƙasar Nijar ba tare da la'akari da irin haɗurran da ke tattare da yin hakan ba.
Duk wanda ka ga yana illegal mining saboda bai samu wayewa kan abun ba ne, kuma ga dokar ƙasa laihi ne, da wanda ya aikata da wanda an ka sayan ma duka sun aikata laihi. Amma ita gwamnatin jiha ƙarƙashin ma'aikatanmu ta muhalli da ma'adanai na ƙasa ta hito da tsare-tsare na ganin an yi masu rijista domin su tsara kansu into cooperatives, that is ƙungiyoyi na haƙan ma'adanai. Idan sun kai wannan, suka shika sharuɗa na jiha da na gwamnatin tarayya, to gwamnatin jiha shirye take da ta ba su goyon baya, ta taimake su na su gabatar da ayyukansu.
Sai dai a yanzu da gwamnatin tarayya ta ɗage sanken hana haƙo ma'adanai a jihar Zamfara, masu ruwa da tsaki a wannan sana'a sun yi farin ciki da hakan saboda sana'ar na samar da ayyukan yi ga matasa.
Duk waɗanda sun ka je sun ka haɗa kawunansu sun kai waɗannan cooperatives, za a gina wani wurin da aka ce ma buying center, kasuwa ta hada-hada ma'adani ko kuma zinari a nan jihar Zamfara. Za a sai kayansu da kadari, a kuma bayyana su ga idon duniya ga abin da suke yi, domin a samu baƙi masu zuwa suna sayan kayan mu cikin daraja.
Da wannan yunƙurin dai ana sa ran ƙungiyoyi masu yawa da ke haƙar ma'adanai a gargajiyance za su yi rijista, wanda hakan zai sauƙaƙa wa gwamnatin jiha wajen tallafa masu a duk lokacin da ta shirya a nan gaba. Da Gusau, Umar Adam, labarun NTA.